Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin faɗin Afirka, kusan ƙasa 57 da muke da su waɗanda suke kallon wannan tasha. A halin yanzu za mu kawo muku wani babban bako, basarake kuma wani mai hidi aji musamman a tarayyar Najeriya a kuma jihar Kano, wanda ake kira Alhaji Nasiru Inuwa Wada, wanda kuma shine magajin garin Kano, wanda shine za mu zanta da shi a halin yanzu. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa. Yauwa ranka ya daɗe. Masu kallon mu za su so su ji a takaitaccen tarihin rayuwarka, ranka ya daɗe.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana dai kamar yadda ya faɗa, Nasiru Inuwa Wada, kuma ni a yanzu ni ne magajin garin Kano, wanda wannan sarauta kuma na gada ne daga mahaifina marigayi Alhaji Muhammadu Inuwa Wada. To a taƙaice dai ni an haife ni a Lagos lokacin da shi mahaifina ya je can suna aiki, suna bauta ƙasa, wato Najeriya. Sannan kuma na yi makarantu da dama, na yi makaranta a Lagos da Kano da Kaduna da Zaria da kuma ƙasashen waje.
Masha Allah.
Na dawo na karanta harkan kasuwanci, kuma da na dawo na fara aiki a kamfanin transport na mahaifina. Daga nan kuma na bazama, na yi wannan, na yi wancan.
Ikon Allah.
Allah ya sa dai, amma dai na fi dai ƙwarewa akan harkar ma'adinai.
Masha Allah.
Insha Allah.
To ranka ya daɗe, bisa ga wato shige da hice da kai musamman wajen ganin cewa ka ilimanta, ka samu ilimi na zamani, masu kallon mu za su so su ji baya ga wa'annan karance-karance akwai wasu kwasa-kwasai wa'anda ka yi domin ƙarin wato hazaƙa?
Eh to, na yi kwasa-kwasai, amma yawanci na ƙwarewa ne a harkar ma'adinai.
Masha Allah.
Wajen harkar tono su da sarrafa su da kuma karanta wato ainihin kimiyyar da take cikinsu.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, gashi ka yi gwagwarmaya musamman tun daga tashi kana da ƙuruciya, kuma ka yi faɗi tashi na wajen ganin cewa ka yi karatu musamman a kudancin Najeriya. Me yasa ka tafi kudancin Najeriya ƙaro ilimi kuma ga arewaci?
Eh to, yanayi ne na lokacin. Abin da dai za ka gane shine su iyayenmu duk yawanci malaman makaranta ne.
Masha Allah.
To kuma aiki ya kai shi Lagos har aka haife mu a can. To bayan aikinsa ya ƙare muka dawo Kano.
Masha Allah.
To a wannan yayin akwai wata makaranta ana kiranta Capital School Kaduna. To makaranta ce dai ta, zan ce, Turawa. To kuma maybe a basirarsa ya ga ya kamata ya tura mu can. Ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa daga nan Kano da kuma kewaye.
Masha Allah.
To nan ne primary school na gama. To daga nan kuma na tafi Barewa College.
A Zaria.
A Zaria.
Eh.
Masha Allah.
Wacce originally ita ce Katsina College.
Katsina College, gaskiya ne.
To kuma shi ma ɗan makarantar Katsina College ne. So akwai kawuna Janar Murtala Muhammad, shi ma nan yayi.
Masha Allah.
Akwai yayana Captain Sarkin Wada, shi ma nan yayi.
Masha Allah.
To ina ganin shi ne ya ce ni ma na je can
Ya kamata ka yi can. To ranka ya daɗe, bisa ga irin ilimi da ka samu na karance-karance da ka yi har ya zuwa karatu da ka yi a ƙasashen waje, akwai wata basira da ka fara ko kuma wani tunani da ka fara bayan kafin ka fara wato bincike na ma'adanai ko kuma kafin ka fara assasa kasuwanci?
To wato dai ni da farko da na je makaranta ban karanta harkar ma'adinai ba. To amma lokacin da ina makarantar ina sama da ƙasa, akwai wani baffana wanda yana harkan irin duwatsun nan da ake kira precious stones.
To. Masha Allah.
To in na zo hutu, na taɓa zuwa hutu gidansa. Sai na yi sha'awar duwatsun, na ga an zo ana ta hada-hada da shi da mutanensa. Sai na yi sha'awar dutsen. To daga sha'awar dutsen sai na ce ya bani wasu Duwatsun.
Duwatsun.
To da zan koma makaranta na tafi da su, sai na fara bincike, na fara bincike har na samu kasuwar wayannan duwatsun.
Masha Allah.
So tun ina makaranta daman haka in zan zo hutu, eh, in na zo hutu sai na je sai ya haɗa mun.
Sai ka fara jaraba. Masha Allah.
Sai na koma da su. To kusan su ne suka dinga tallafa mun wurin zaman yau da gobe a can.
Karatu.
To.
To ranka ya daɗe, gashi ka ɗanɗana wato sai da ko kuma sana'a irin wannan. Akwai tunani da ka taɓa yi na ka ga cewa ka ci gaba ga wannan sana'a kuma har ka kafa wani ɗan ba na yin ta?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai mun sa lokaci, mun sa jarinmu a cikin bincike-binciken ma'adinan da suke ƙasar nan.
Masha Allah.
Eh, akwai wato program da muka shirya da wasu Turawa wanda sai da muka yi shekara 10 muna yin sa.
Ikon Allah.
So wannan kuma sai da muka yi aiki a jihohi kamar guda shida.
Shida.
Eh.
Ikon Allah.
To nan kuma yawo muke yi muna ɗaukan samfura.
Na shi.
Na su ma'adinai iri iri, iri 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 iri.
Ma'adinai.
Kaga musamman kamar Kaduna, Zamfara, Kebbi, Niger, nan muka fi ba da ƙarfi.
Masha Allah.
To sai da muka haɗa samfura kamar 22,000 haka. Muka kuma tuttura su ƙasashen waje. Da aka gwaggwada su, aka samu sakamakon wannan aikin.
Wannan gwajin da
Eh, wannan gwajin da aka yi. Wannan gwajin kuma duka muka tattara muka dama a bisa ƙa'ida in ka yi gwaji irin wannan akwai ma'aikata ta Federal Ministry of Mines wanda ya wajaba ka je ka kai musu bayanin wannan binciken da ka yi.
Na'am.
To alhamdulillah, bisa wannan bincike-binciken da muka yi da bayanan da muka bayar a yau, gwamnatin tarayya tana nan akwai shiri da suke yi na ƙasa na neman ma'adinai.
Masha Allah.
Da kuma so suna amfani da wannan bayanan da muka yi. Sannan kuma akwai 'yan kasuwa su ma sun samu sun je su ma suna gudanar da shi.
Na'am.
Eh, to wannan wani ɓangare ne na harkan tunda bincike-bincike ne kawai wannan.
Harkar ci gaban da kuka kawo. Da dama.
Da dama.
Masha Allah.
To amma yanzu har yanzu dai ina cikin harkar.
To.
Eh, to amma dai an karkace daga nan an koma wani wurin daban.
Da an koma harkar sarauta. To masha Allah. To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su ga abin al'ajabi. Gashi karatunka ya shafi wani fanni kuma gashi ka ɗan ba da ƙarfi a bisa ga bincike na ma'adanai kuma har ka zama zakaran gwajin dafi domin har yanzu ana amfani da ilimin da Allah ya ba ku na wannan sana'a da kuka assasa. Gashi kuma har ana so a yaɗa ta jama'a su amfana. To a ranka ya daɗe, akwai tunaninku na ganin cewa kun kafa wata ƙungiya a ƙungiyance Kuma kun yi wani wato gidauniya wadda za ta samu jigo na ganin cewa idan gwamnati ta asasa wannan abun za a yi haɗin gwiwa?
Eh to, daman akwai ƙungiyoyi wanda ba tun yau ba, tun zamanin Turawa, na haƙan ma'adanai, kamar Miners Association of Nigeria. To sannan mu kuma shekara 2 da ya wuce, mu kuma mun zo mun kafa ƙungiyar ƙananan ma'aikatan ma'adanai, wato Small Scale and Artisanal Miners Association, wanda kuma a yanzu dai ni ne chairman ɗin association.
Masha Allah.
To da wannan, duk da dai yadda ka ce muna nan muna sarauta, amma mun ci gaba da ƙoƙarinmu a wannan ɓangaren. Don kaga a saninmu, a tarihin da muka karanta, Kano kusan ita ce za a ce headquarter cinikayya na zinari shekara ɗaruruwa baya, wani shekara 500, 700 da sauransu. To muka duba sai muka ga ya kamata mu dawo da wannan martabar zuwa Kano. To ko bara sai muka shirya wani gagarumin taro. Sunansa muka sa masa Kano Gold Durbar. To muna son mu alakanta shi da hawan sallah da kuma ragowar al'adunmu na nan Kano. To amma ba na Kano kaɗai ba ne wannan, mun ɗauka ne na West Africa.
Duka gaba ɗaya.
Don bayan mun yi na Kano, mun je Wagadugu a Burkina Faso an yi, mun dawo Lagos an yi.
An yi shi.
Wanne ne ko mun yi na uku ko na huɗu kai zance.
Wato za ku yaɗa shi a Afirka.
Za mu yaɗa shi A duk Afirka, saboda so muke mu dawo da martabar cinikayyar ma'adinanmu. Maimakon a ce mu muna haƙa abu, amma kuma can wata ƙasa wani ne yake sa masa farashi kuma shi yake amfani da shi.
amfani Gaskiya ne.
To garin haka, akan haka muna mu'amala da su ma'aikatar mines ta gwamnatin tarayya. To yanzu ma alhamdulillah, baran da muka yi wannan taron mun gayyaci minista ya zo.
Masha Allah.
Ya zo kuma abin ya ba shi sha'a, sai muka yi shawarar ya kamata a gina kasuwar zinare a Kano, irin wacce duk duniya za a san da zamanta, irin wacce za ka je Dubai wanda suke kira Souk.
Ikon Allah.
Dubai, Emirates gaba ɗaya ma ba su da zinare. Amma kuma a yau su ne na ɗaya a kan cinikayyar zinare.
Gaskiya ne.
To wannan yanzu ma ko wancan satin da ya wuce an yi meeting da mutanen Kano Chamber of Commerce da shi ministan tarayya, za a zo a gina kasuwar nan in Allah ya yarda.
To masu kallon mu, Alhaji Nasiru Inuwa Wada kenan, magajin garin Kano, wanda muka samu a cikin wannan shiri na Dan Al'umma, wanda kuma shiri ne wanda ke taɓa al'umma kuma yake jin ta bakin magabatanmu domin ganin yadda suka taka rawa musamman a wannan lahiya tamu ta Najeriya. A masu kallon mu, za mu ɗan tayi hutu rabin lokaci, kafin nan za mu dawo wurin shi magajin gari mu ji ci gaban wannan al'amari da suke kawowa a wannan ƙasa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Musa Yusuf Gafai, kuma ni ne shugaban wannan kamfani na Gafai Communication da yake sayar da waya da kayan waya a nan cikin jihar Katsina. Muna sha'awa da wannan tasha tamu ta Hausa Bakwai, kuma mun gamsu da take shirye-shiryenta. Wannan dalili ya a matsayinmu na 'yan kasuwa mukan ba wannan tasha tamu tallace-tallace, kuma muna samun sauƙi da rangwame a cikin mu'amalar da muke da mu da su. Mun gode.
Sunana Alhaji Ibrahim Textile White House and Shoes Ventures a cikin garin Katsina. A wannan shirye-shirye gaskiya alhamdulillah suna kawo ci gaba, kuma suna ƙara faɗakar da mutane, kuma mutane na ƙara fahimtar menene Hausa Bakwai, suna ganewa, kuma alhamdulillah ana samun ci gaba. Ne ma Allah godiya da wannan ci gaba da wannan tasha.
To.
Masu kallon mu, a barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri. Wato shiri ne wanda ke wato dangas a magabatanmu wanda suke shige da hice, musamman a cikin wannan lahiya tamu ta Najeriya. A ranka ya daɗe, mun dawo. Masu kallon mu za su so su ji irin faɗi tashin da kuka yi, musamman gashi an ji kuna yunƙuri na kawo ci gaba musamman ga Afirka gaba ɗaya, ba ma gida Najeriya ba kawai. Kuma irin wannan shine mutane suke buƙata. To akwai kaman ƙananan masana'antu, akwai wani yunƙuri da kuka yi na ganin cewa su ma kun ɗan rage musu raɗaɗi ta fahimtar ku?
Eh to, ka san yadda al'amarin rayuwa take, mutum ba zai iya ɗaukan nauyin komai da komai ba. To amma shi sa muka zaɓi kamar ɓangaren ma'adinai, wanda mun san akwai ta a ko'ina a ƙasar nan. To kuma muna mu'amala da su ma'aikatar mines ta gwamnatin tarayya. Yanzu ma sabon wato shiri da muka ba da shawara kuma suka karɓa shine a kowane geopolitical zone guda shida na Najeriya za a je za a gina wato kaman industrial park.
Wato ɓangare na mazaɓu.
Na ma'aikatu. Na ma'aikatu.
Na ma'aikatu.
Wanda mutane za su iya zuwa su kafa ƙanana ƙananan masana'antu saboda sarrafa wayannan ma'adinai.
Masha Allah. Ma'adanai. Na'am.
Maimakon da ma'adini in ka haƙo shi, kamar ko kuza, in ka haƙo shi kawai a garinsa, in ka sayar da shi haka, watakila a sa ka samu ₦10. To amma wani mai ma'aikata ya zo ya kafa ma'aikatar da za a sarrafa shi, maimakon a sayar, sai a fitar da shi waje a sayar da shi ₦100.
Wannan
To kaga wannan zai taimakawa su masu haƙowa da su masu ma'aikatan, sannan kuma da tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya, saboda kaga wato kuɗin shigowa na waje zai ƙaru ninkin ba ninkin.
Gaskiya ne. Masha Allah.
To kuma kasan saboda akwai mutane ba adadi, leburori da diloli da masu hada-hada a inda ake haƙan ma'adinai, wanda suna cikin value chain. So za ka ga an samu hanyar da mutane za su samu sana'a, su samu kuɗin shiga, su daina dogaro ga ko bara ko wani abu, sannan su samu yadda za su yi su ma su sa 'ya'yansu a makaranta da shauransu.
Masha Allah. To a wannan shiri ya taɓa tsinkayarka a sansanin iyaka tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Akwai wani yunƙuri da shugaban ƙasar Najeriya ya yi na assasa hanyar jirgin ƙasa. Ranka ya daɗe, mun tsinkaye ka a wannan wurin. A tunaninku wannan al'amari ina matsaya take, kuma a tunaninku menene kuka ƙara da shi na ganin cewa ku masana ne na ma'adanai, kuma wannan abu za a yi shi ne don cibiyar kasuwanci?
To, shi jirgin ƙasa ko a ina a duniya an san shi ne kamar zan ce jigon cinikayya. Don saboda shi yana iya baka daman ka ɗebi kaya masu yawa a lokaci ɗaya a kuma cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
To mun duba mun gani duk a cikin irin abubuwan da muke, kamar lokacin da muke harkar ma'adinan nan, sai muka ga muna da ma'adinai da yawa. Amma saboda ba mu da yadda za mu fitar da su ƙasar waje a cikin sauƙi, kasuwar ba ta miƙe ba.
Gaskiya ne.
To sai muka ga kuma akwai dangantaka wanda dama akwai masana duk sun yi wayannan binciken, sun ajiye takardu, mu zuwa muka yi muka tarar, sai muka ce bari mu kaddamar. Wannan dogo da za a haɗa daga Kano zuwa Maradi da kuma Kano zuwa Dutse. In ka duba yanzu mutanen Nijar in za su shigo da kayansu sai sun bi ta Benin, sun bi ta ina ne. To amma yanzu muka yi musu wannan mahaɗar, kuma dama 'yan uwanmu ne.
An samu Masha Allah.
Eh, mu duk ɗaya ne da mu da su.
Gaskiya ne.
To kaga in suka kawo kayan su tun daga port na Lagos ko kuma sabuwa da za a gina a Warri da Port Harcourt, ba wani tangarɗa na bin titi Mota ta sati 2 ko ta lalace ko wani custom ya kama ta ko waye, straight kwana 2 tana Maradi.
Masha Allah.
To haka su ma suna da kaya da za su fitar da su, nan da nan sun fitar da su. To haka kuma ma fasinjoji.
Gaskiya ne.
Sannan kuma su mutanenmu na karkara masu noma da shauransu, yanzu kaga daga ka gama noman buhu 10 ka, ba sai ka yi wahalar ka ɗauka a jaki ka kai bakin titi ba.
Sai ka Gaskiya ne.
Idan ka yankuro nan tashar jirgi ka ɗora kayan ka, duk tashar da kake so kuma a kai ka daga nan har Lagos.
To masha Allah, Allah ya ciyar da mu gaba kan wannan al'amari.
Sai a Amin. Amin.
To masu kallon mu, kun ji irin gwagwarmayar da wato wannan bawan Allah yake yi da kuma yadda suke haɗa kafaɗa da kafaɗa da masana abubuwa da kuma gwamnati domin kawo ma al'umma ci gaba. A ranka ya daɗe, ga ka kai ne magajin garin Kano, kuma Kano babban gari ne. Kuma gari ne mai ɗimbin tarihi a faɗin Afirka gaba ɗaya. A ranka ya daɗe, ya kaji da aka baka sarautar magajin gari?
To, alhamdulillah, sarautar magajin gari ta zo min cikin ikon Allah.
Masha Allah.
To amma ko da aka bani sarautar magajin gari, sai da na dubi wanda na gada.
Masha Allah.
Sannan na tambayi kaina.
Gaskiya ne.
To ni mai na yi da har na samu wannan sarauta?
Ikon Allah.
To sannan kuma me zan yi nan gaba na ƙoƙarin na koyi da su abin da suka yi, saboda su sun rayuwarsu ce ta bauta, ta gina ƙasa. To duk wannan maganan ka kama wannan maganar jirgin ƙasan shine irin abubuwan da na yi tunani watakila in muka yi ƙoƙari muka kawo, zai amfani jihohi da yawa, zai amfani ƙasar gabaki ɗaya, zai amfani miliyoyin mutane namu na nan, especially a nan ɓangaren Jigawa, Kano da Katsina.
Gaskiya ne. Masha Allah.
To muka ga muka wannan shine gudunmawar da za mu iya bayarwa, mutane su samu aikin yi, su samu sauƙin yin hada-hada.
Masha Allah.
Don dama ita gwamnati aikinta ba ta sama kuɗi a aljihun ka ba. Ita gwamnati aikinta ta ma hanya yadda za ka samu walwala a cikin harkokinka na yau da kullum.
Ka gudanar da Masha Allah.
To shi ne ɗaya daga cikin abubuwan don kaga su sun gina gadoji, sun gina tituna, sun gina garuruwa, sun gina makarantu a lokacinsu.
Gaskiya ne. Sun bar baya.
Sun bar baya. To mu sai muka zo mu duba, to me za mu yi a cikin gidanmu, me za mu yi a unguwarmu, sannan me za mu yi a garinmu, sannan me za mu yi a jiharmu, sannan me za mu yi a ƙasa gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. Masha Allah. Masha Allah.
To duk matakai ne wanda in aka duba a hankali a hankali, in aka samu abokan harka na arziki, sai ka ga an samu ci gaba.
Gaskiya.
Kuma muna fatan mutane za su dinga koyi ga haka. Ko yaya ne, ko ɗan sauro ne kake da shi, ka samu ka ɗan samu kana koya yara ko da rubuta Wata kalma.
Wata kalma. Gaskiya ne.
Ana bazawa, ko ka koya musu ko ɗinkin hula. Na tuna ga mu irin da irin muna yara, irin saƙa ulu ɗin nan. So kaga wannan ka koya yaro a lokacin hutu irin wannan, ana sayan ta.
Ƙwaƙwalwar shi za ta zama yana da aikin da zai yi, tunanin shi ba zai zo
yana da basira. Sannan kuma kuɗin tara a makaranta ka ba za su gagare shi ba.
Ba za su gagare Gaskiya ne.
Irin wayannan abubuwan ne, kada mu raina su.
To masha Allah. To ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba wannan shiri na wato Da Na Gaba. A shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ke kawo muku kacokam don ku ga yadda magabatanmu ke taka rawa da kuma irin bajinta da suka yi a lahiyarmu. A ranka ya daɗe, a muso ka yi kira musamman a matsayinka na basarake, ku iyaye ne na al'umma, kuma al'umma suna cikin wato wasu ɗatayya ta wasu abubuwa wa'anda dole sai kun yi nazari a kai kamar yadda kuke yin shi. A shawara da kira ga al'umma.
To alhamdulillah, al'umma dai na farko dai kuma mafi mahimmanci shine a zauna lafiya.
Masha Allah.
A yi haƙuri da juna, a dinga ƙoƙarin ana sadar da zumunci na makotaka da na yau da kullum.
A yi ƙoƙari a dinga sa yara a makaranta, maza da mata, saboda ilimi shine tushen duk wani ci gaban ɗan adam, kuma especially mata. In aka sa mace a makaranta ta yi karatu, tana da fahimta, in ta haihu shine za ta iya tarbiyyantar da yaran nan a bisa ƙa'ida. To, na uku kuma, a tashi a tsaye a nemi sana'a. Komai ƙanƙantar ta, kada a raina ta. Kuma Allah ya yi mana baiwa, Allah ya albarkace mu da abubuwa da yawa. Ma'adinai ne, wurin noma ne, wurin saƙe-saƙe ne, haɗa magani ne. Duk ba abin da ba mu da shi a ƙasar
Sana'o'i dai na hannu dama Turawa sun same
Sun same mu da shi. A tabbas sun same mu da shi. Duk Afirka an san mu da wannan.
Masha Allah.
To kuma abin sha'awa, in kana ɗan zagaya wasu wurare suna ƙoƙari, amma dai ya kamata a zage dantse, a tsaya a tsaye, kada a dinga jira sai wani ya zo ya yi maka, ko kuma ka fita da ƙoƙon bara. Bara ba shi da amfani a Musulunci, bara ba shi da amfani a al'adance. Bai kamata mu ɗau bara mu ce shi ne abin da muka sa a gaba.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe, kira na ƙarshe shine na maluma da sarakuna ga yadda za su taimaki al'umma wajen ganin cewa su ma sun inganta da irin wa'annan ababuwa. Kira ga sarakuna na gargajiya da kuma maluma.
Ai wannan maganar ka
Masha Allah.
tabbas, in duk fadar da zaka je a ƙasar nan, duk fadar da zaka je, ba mu da wani abin da muka sa a gaba illa abin da kake magana yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kullum muna faɗakarwa, kullum muna jawo hankalin jama'a, kullum muna ƙoƙarin yadda za a samu daidaituwa a zamantakewa.
Masha Allah.
Haka ma malamai ba a baya suke ba.
Gaskiya ne.
Duk malami duk Juma'a za su hau mambari, duk abin da za ka ji liman yana huɗuba a kai, to in ka duba abin da yake faruwa ne a gari ko a unguwa, ya yi la'akari da shi, ya zo yake faɗakarwa.
Gaskiya.
Wannan ba mu da wani aiki sai wannan.
To, masha Allah.
Ba mu da wani aiki sai shi.
To, Allah ya saka da alkhairi.
To, amin ya
To, mun gode ƙwarai da gaske.